Isa masu muna da bust na 37 ko? Sai mu ɗauke shi over 2, zai zamanto 18.5 ko? Sai mu ƙara seam allowance na 3 inches ko? Sai zama nawa kenan? Sai zama 21.5 ko?
21.5.
Ya approximation to 22 ko? Shikenan. Amma kuma na bayan za mu considering da zip allowance ko? In muka zo nan ne idan na auna kawai haka zan yi. Sai wannan 8 8 ko 7 8 za ki haɗi. Wannan sarrafa atamfa ne. Za ki ga ya ɗan sha bamban da wancan. Inda nan that's 22. Wannan kuma nawa ne? Almost 23 ko? Za mu cire shi sai mun ce nawa ne? 14 ne ko? Sai mu ƙara 1 inch ko? Zai zamanto 15. Sai ki folding ɗin shi. Wannan sai ki tambata mata. 15, na cika 15 ne. Auna shi 15 nan. Idan center ma ya bayar, nan ma ya bayar, shi kenan. Sai cire shi. Ba dole ne sai ya zama dot 15 ba, zai iya zama 15.5 a wajen yanka, sai ki cire in excess ne.
Gashi.
To abinda muka yi tunda front wannan ɗin muna buƙatar
Sa a folder ki fa. Duk wanda ne assignment fa ya tabbata ya sa su a folder sa.
22 ko? Sai ki auna. Ba zan wannan ba. Ba zan cire self waist ɗin nan ba saboda zai ɗan yi haka ba. 22 idan haka
An zo ka ɗauka. Ina son turo wani abu.
22. Daman 21.5 ne. To wannan kuma zan ɗan yi adjusting zama to 2 inches na zip allowance ko? Kun ga kin samu. Shi kenan. Sai yauwa, kwancen nan kwata miki saboda bidiyon sai ya lalace. Wannan back pieces ne ko? Shi kuma wannan front piece. Mun san shoulder mu 7 quarter ne, amma zan sa 7.5. Armhole mun sa 8.5. In kin samu 8 ma is allowed. Sai shi kuma nan ƙasa simple ne muke yi. Sai 1.5. Ba sai kin ɗauko wani dogon calculation ba. Sai mun yi nan straight. Shi kenan. Sai kuma nan mun san block ɗin mu ko? Saboda wata rana za ki ga tana yin haka. Kin ga yayi wani iri. Shi sa sai kin kula yadda take ɗin nan. Sai ki miƙe sai kin kusa zuwa 2 inch 2 inch, sai ki fold. Kin ga ta zama fara maimakon ki yi irin wannan kamar sai an gudu. To mun gama kammala, sai mu marking na main line. Ko muna sa 4 inches, shi kuma wannan 4.5, na biyu 2.5. To kun ga ba sai kin ta cracking gurin ba, sai ki notch. Wannan kuma za mu fitar da 15, yayi 15 ɗin one point something. Sai mu ciccire shi kenan. Wannan kin fitar da na baya. Sai kawai cire wuya. Kin ga back pieces kin kammala da shi. Ki zana idan kina da tantama akan wuya. To wannan almakashin ne. A nan gama da wannan mun gama simple. Sai shi kuma wannan.
A yi V-neck. A yi V-neck.
A yi V-neck?
Ai style ɗin da ka nuna ba shi ba.
Eh?
Ya nuna style ɗin da za a yi.
Kowane style yana
Ɗan sa satin, ɗan yi curve wancan sai.
Hannun mai satin.
Amma an sa satin ɗin a wurin.
An sa shi nan da nan ko? Za ku gan shi a sai round neck ne. Nan nawa muke sa? Four ko ƙasa ko? Shine za mu yi. To four ɗin nan za mu ɗauka straight ko? Sannan sai mu curving nasa. Ina ji wannan aikin za mu ɗan yanko da yanka shi.
Na wannan.
Princess dart ne. Ita kuma wannan sai mu dividing into two.
Three.
Shine misali in kin sa three ko something daidai kawai haka. Irin kuma an gama yanko da shi kenan. To sai nan shi ne yake fitowa ko?
6.5.
Yawwa, 6.5. Wannan formula ce standard fa, sai six. Shi kenan. Shi kuma nan 1.5 ko?
1.5.
To just kin ga shi ne nan a six ɗin nan za mu yi marking ɗin center ko? Aƙalla 2.5 ko? Za markings ko? Sai mu da zane na daga nan zuwa nan, sai mu cross. Za ki iya sa ruler ki straight ko kuma shi kuma wannan sai ya fito. Shi ma wannan shi ya ɗan yi tsayi, kun ga akwai satin a nan wurin. Sai mu yanka ko? Shi ne ina wannan jikin rigar nan ko? Illustration ɗin shi. Sannan sai ki bi shi sai ki yanka. Nan gurin kula in kika zo kar ki ce za ki bi da almakashi ki shape in kika zo haka. Kin ga haka? Sai ki tsaida almakashi. Kin ga ya ba da angle ko? Wata za ta ga in ta zo sai ta yi haka, ba haka ake ba. In kika zo sai ki tsaya. Kawai sai ki fitar da angle ɗin. Kun ga ne ko? Shi ma nan kun ga yake ne? Shi kenan. To wannan shi ya zamanto kamar pattern making kenan, sai kawai mu ɗora shi, sai mu yanka irin shi ko? Kun ga mun yi round neck, wannan ga sides ɗinmu, nan kuma ga back, sai mu samu nemi materials. So simple ne. To shi kuma ya za ka nemi wannan? Sai ka duba shi haka. Dole dai za a samu excess da yawa, amma ba matsala. Za a yi wani abun da shi. Kawai ki aligning ɗin wannan. Very simple. Wannan duk abin da muka samu, nawa za mu ƙara na length? Yawwa. Za mu ƙara 3 inches. Ko ma nawa ne kawai za ka ɗora ko? Ƙara 3.
3 inches.
3 inches. Shoulder ɗin nan, abin da ka samu a shoulder shi ake sawa. Wannan mun rage ta ko? Amma za ta yi mana. Abin da muka samu saboda nan gurin yana da ɗabi'ar shiga haka. To idan ya shiga sai ka saita wannan. Abin da ka samu kawai in ka sa ta perfect shi kenan. Amma haka ma in ka yi duk za ta yi ma. Ba matsala ba ne. In dai ka samu wani perfection ne ko? Kun ga nan straight har ƙasa ko? Shi kenan. Sai ya zama daga nan kawai shiga sosai. Sai wuyan. Wannan mu fidda wuyan haka. Kusan wannan kayan wannan yankan zan yi. Wannan kayan su ake a irin ko bridal ɗin nan. Yes. Wedding gowns. Idan kika yi su sai a sa musu, me ake cewa ne? Sai a sa musu beadwork ko? Da ko beads, duk dai irin embellishment ɗin da zaki musu. Wannan Abu kenan muna jona bayan ba sai mun shi ba, mun shiga zip allowance da komai nashi. Me ya rage kuma? Lower part ko shine skirt ɗin shi. Shi kuma nawa ne?
42.
Length ɗin shi 42 ko? Sai me za mu consider kuma next?
Waist.
Yawwa, hips. Shine koyaushe the largest ko kuma widest part shi za ka duba. Nawa ne hip ɗinmu? Ya ba mu 37 over 2. Zai zama idan 36 ne zai zama 2, is it 18? Kusan bust and hip ko? 18.5 ko? 18.5. To shi a ƙa'idar kamar hip ko irin ko ma wace ce idan ta zo miki, ki rinƙa enlarging ɗin shi da almost 6 inches. Kun gane? Idan muka raba sai zama to 3 inches plus 3. Idan kuma misali a folding kamar 37 sai ki ce plus 6. Kun gane? To mu ɗauki 3 ɗin, in kin raba sai ki ce plus 3. Ba seam allowance ba ne ba, shine what?
21.5.
Me wannan 3 ɗin kenan ta zama?
Ease allowance.
Ease allowance ko? Yawwa. Saboda ai ba a so kuma a sa ta matse ko sauransu. So sai ki sa ease allowance na 3 inches sai zamanto 21.5 ko back and front, sai kuma ki sa zip allowance na 2 inches, shi kuma sai zama 20 waye waye point something. Kin ga 21.5. To idan muka sa seam allowance na, eh, aƙalla 3 na fi son sawa. To haka kin ga ba zai yi mana ba. Kun gane? Ya yi kaɗan, to sai mu bi shi ta haka a tsaye. Idan muka duba a tsaye, tunda 42 can muke buƙata. Inda A shape ne kin ga haka ba za ta yi ba, amma shi lower part ɗin 42 muke buƙata, kin ga wannan almost 45. Kin ga za mu iya trimming ko? To sai ki duba. To nan gurin muna son 21.5, mu bar shi to 22. Kun gane? Sai mu yi approximating na ɗan fi so ya buɗe 22, sai mu ƙara seam allowance na gaban, seam allowance na 3 inches, sai ya zamanto what? 25 ko? 25. Is it? Shi kenan. To idan muka yi folding, to zip allowance ɗin sai mu ƙara shi. Sai mu sa 25. To haka za ku ga in aka yi ta za ta fi kyau saboda hip ɗin zai fito sosai, zai curvy. Amma in ba haka ba sai ka ga tayi wani iri, tayi irin tsololuwar rigar nan. Yawwa. Yawwa. Shi zip allowance bari ku ga yadda yake sauƙin shi, duk abin da kai folding. Ka fara considering the actual abin da kake so a seam allowance ɗinki. To zip allowance kawai sai ka ɗan ƙara. Kun ga 25 ko? Is it 25? 25 sai an yi folding wajen. Zai yi? Ina son wani abu zan iya folding ɗinta, shine amfanin ka haɗe shi gida biyu sai ka sa inda wannan awo ɗaya kake so ka 25, nan ma ya mana 25 ko? Almost 25. Ya ɗan yi leading, amma za ka gyara shi daga baya. To abin da za ki duba in kin fitar da shi, ki tabbata yayi straight. Idan kuma kina so ya yi sosai, bara ku ga. Na fi son bayan folding haka, kin ga haka? To sama da ƙasa. Ko? To sai in fitar da kuma yau kun ga ƙarin bayana shi ya zama wannan. To sai ki auna 25 ɗin. Yasa ninkin ya fi daɗi maimakon kai ta buɗe yadi ko ina haka da sauransu. Shi ma wannan 25. Nan 25 ko? Yauwa. Kun ga abin da ya hana abu. To shine wani lokaci.
Front piece ko aka yanka aka buɗe shi. Shi kuma wannan sai ya zamanto back piece ko? To a shi ɗin kawai sai ki ɗauko 2 sai ki ƙara. Kun gane ko? Kawai sai ki ƙara 2. Kin ga kin ƙara mai wannan ya zamanto actual measurement, ga kuma zip allowance. Da seam allowance da wannan za ku fara sa su. Zip allowance kuma da ƙarshe.
Assalamu alaikum.
Tun 10 fa.
Amma wala da zo ke tun 10?
Tun 10 muke.
Amma ba wanda ya zo ya yi attendance? A'a. Wala Hassan.
A ina da zo ba kowa ma.
Okay.
Malam abin la ka ji bayani na?
Kun gani ko? Shi kuma nan sai mu saita shi ko?
Eh.
Na biyun nan, ai ba iri ɗaya ba ne. Akwai can numbers ɗin, za ka ga numbers ɗin.
Ai suna nan. Mun yi printing ɗin suna nan.
Eh, numbers ɗin da na yi na
Yaya?
Ko mu je in baka.
Mm-mm.
Kana ɗauka ko?
je ka bani.
Ina ɗauka amma kamar bara.
Sannun ku, to ya za a yi, za a sako a yi.
A'a.
Sai an sako nan ba zai yi ba?
Bari mu gani, ai yan thumbprint ne suna nan.
Da yawa.
Gashi sai dai.
A tai musu kawai.
Wannan ɗin waye zai je karɓo mana?
Eh, wani zai karɓo musu wannan.
Je ka Allah bi shi ka karɓo
To ba na yi. Bismillah. Kun ga nan ko?
A da file ɗin. Da file ɗin.
File ɗin ne.
File kuma ko folder.
Ko da a'a gobe ma
Folder, okay, folder kai.
A folder ku je ba kuɗi ba ku
a sa. Ko da za mu sa da
Eh, ba ni na?
Nan ga skirt ko? Nan ga wrong side ko?
Ki kawo mun, kawo mun ƙasa.
Saboda zane sai ki janyo shi baya. Ki mai haka. Saboda drafting nashi. Tunda kin san duka symmetrical ne, gefe da gefen duk ɗaya ne. Sai na yi haka. To a nan za ku ɗan lissafin da zamuyi kaɗan ne, amma za ku gane shi. Ba wahala. Ko kuma na nuna muku hanya mafi sauƙi da za ki iya ganewa. Wannan back side ne ko? Wannan kuma front. Nan dai gashi ya ishe mu na zip allowance ko? Sai ki zo sai ki trimming na self edge ɗin nan na farko kenan. Sai tsayin shi 42 ne, sai mu ƙara 1.5 inch sama half inch, ƙasa kuma 1. Sai zamanto 43.5.
43.5.
Ya yi. To amma akwai wani abu da ake bayan ana ɗan barin shi ya ɗan ƙara tsayi. Kun gane? Bara ku ga yadda ake. Yanzu zan maka wannan 43.5. Bari kar ta zuba mana ruwa. Za ki iya garin mammakawa sai ki na gaba. 43.5, shi kuma abin da ya ƙaru ɗin nan, daman bai kai 2 inches ba, ya yi. To shi idan muka zo sai mu curving haka. Sannan shi kuma wannan shi ne ja skirt. Kun gane ko? To yanzu kuma misali tunda wannan ai ya fi skirt tsayi.
Ke kar ta zuba ruwa a kan gurin.
Shi ne.
Da ruwa ai ta ma sa ruwa. Ta sa ai zanin ya ji.
Ba ta kawai ba ta. Kar ta ishe ni.
Ki ɗan yi baya ne kaɗan.
Ɗan ja baya ne. Wa alaikum salam. Lafiya lau. Ya ne?
Shiga can ki tambaya. Wancan ofis.
Eh, shiga nan. Tunda wannan ya fi skirt tsayi, skirt ɗinmu 40 ne. Ko? Abin da za ki auna daga daidai waist zuwa wannan ɗinta, zuwa ƙasa inda za ki yi. Shi kuma zai zama 40 ko? To bara ku gani, ba daga saman zan auna ba. Daga edge ɗin nan nashi, hemming ɗin shi. Daga nan zan ɗauko sai na maka 40. Amma ki tabbata kin auna ta daidai. Yauwa. To kin ga wannan duk ragowar ya zama kamar high waist. Shi kenan, simple. Za ka iya ɗora kayan 15 amma wannan wani long process ne. Shi ne sai mu mai da abun complex. Amma dai haka kawai bayan kin yi marking wannan daidai tsayi, sai ki auno haka. Sai ya zama sai ki auno 40 ko?
Ga wanda da aka ci baya.
Shi kenan. Shi kuma nan ya zamanto high waist ko? Ko ma nawa ne, ba ruwanki da ko nawa ne. Za mu yi aiki da shi.
To ai ba cikin kwamishin a nasa ne. Kada ban gane.
Sai me ya rage kuma? Sai mu fara hip line da kuma Waistline ko?
Waɗanda ba su taɓa ba.
Nan ya zama to waistline ko? Shi kuma hip line fa, tunda wannan ya zama skirt. Nawa ne?
Waye bai karɓi question and answer na level 1 ba?
Inci nawa ne hip line? Shi kuma inci 7.
7 inch.
Yawwa, 7 inch. Nan waistline ne ko? Ba ruwanki da sama. Waistline sai ki, in kika ce za ki sa daga nan zuwa nan 7, to zai ga hip ɗin a sama. Shi yasa sai kin fara tantance meye skirt ɗin. Gashi nan ko? To nan ya zama waistline, nan kuma hip line ko? To shi ma sai ki maka shi.
In ka gama ka sa sunanka a sama fa. Question and answer an gama. A sa suna a sama. In ba haka ba za a yi hamsi da su.
Shikenan. To sai kuma waist to knee ko? Ko knee length. Shi kuma nawa muke sa? 18. Za ki iya aunawa daga waist zuwa saman gwiwa.
Wane ne takardar nawa? Wanda aka canje.
Gashi nan.
Sai ka wannan ko ai ka yi ƙoƙari. Goma fa.
Kuma yanzu ma can Bulo office ma ne. Ka zo wata tafiya ce.
Zuwa gida sai dare.
A dama gida
Sai yau.
Yanzu sai gobe za ka dawo ne?
Eh, gobe na zan shigo saboda akwai wani signing da nake so.
Zuwa jibi kenan. Sai Allah ya
A gobe
Ai gobe ne kawai da a gama, jibi ba jibi.
Kai. Wannan dai ta gaji da zuwa. Sai kuma kawai ku gane sai ki auna. Sai ki
Don Allah kar ki mana bakin
Ana gaya muku cewa a jikin standard kowane unit a ba shi signing ko? Ƙarshe ko? Da za ki signature. Domin sannan ragowar assignment ɗin nan.
Abin da zan ce, zan yi magana shi in muka gama insha Allah. Waist to knee ko? Muna sa 18. Shi ma sai ki fitar da layuka. Yin wannan layin shine zai taimaka miki wajen yin abin da kike so ki yi. Idan kina so ki samu perfect layi, wata za ta iya karkacewa ba za ki gani. Sai ki mark 18 points. 18 ko? Sai ki zo center ma sai ki mark 18. Sai ki zo nan ma sai ki mark 18. Ya muke ce wannan a 3D, a wai 3D a technical drawing TD. Ko ba TD a nan? Kinga sai ki aligning ko? Ya baki straight line. Shikenan. To nan waistline, hip line da kuma knee line. Shikenan. Waistline ɗina ne. To shi kuma abin da za ka yi, yawwa, skirt waist ko? To amma kuma tunda jona za a sama, to ba zan yi la'akari da shi ba, sai na zo kuma sama na high waist ɗin nan. Shine zan yi aligning da wannan. Shi kuma sai na duba nawa ne na rigar. Sai na ɗauki marker kawai. Sai na ɗauki waist 29 ko? Sai mu over 2 ko? Zai zamanto 14?
14.5.
14.5 ko? Yau 14.5, ba wani allowance da za mu ƙara ko? To sai mu ƙara seam allowance na 3 inches ko? Da muke ƙara sai zamanto 17.5 ko? To maganin 0.5 ɗin nan sai mu mai da shi 18 ko? A wajen ɗinki ma shi shiga. Za ku ga yadda ake haɗa. To kawai sai na zo nan gurin sai na sa, tunda a kin ga reference waist ɗin na nan muke, da a ce na skirt ne zai canza.
9.
To nan kin ga sai na sa 9 ko?
9.
Har da ki mai da ne marking. Na kuna marking a ƙasa ko ba inda ya kamata ba, ku rinƙa yi a kan edge ɗin da ake, kamar idan a line ne ba a ƙasa ne ba, a kan shi zan raba shi. Kun ga nan ma inda ne. Shikenan kuma sai na manta da wannan, sai na zo hip line ko? Shi ma sai na auna shi. Oh, to ai shi already mun auna shi.
37.
Full length ɗin da mun fitar da shi. To kawai abin da zan yi sai na zo nan ƙasa, kawai sai na cire 1.5. Haka, amma za ki yi considering fa, za ki duba. Idan ya kai mana wajen 22 ko, to is allowed. Amma idan a ce ya fi irin ɗan kika ga 16 ne ko something ba, to maybe wani ma ba za ki taɓa nan ba. Kin gane? Amma dan na ɗan yi shaping ɗin shi, shi yasa muke taɓa shi. Yes, ya kai mana wajen 22 muka cire da sauransu. In kuma kina tantama sai ki cire 1 inch. Sai aje wannan ba ku mai 1 inch ɗin kawai. Kuma dai me dai ba za ki samu matsala sosai ba insha Allah. Sai nan ma ko 1 inch. Abin da za ki straight daga nan zuwa ƙasa. Straight ko?
Ma yanzu nan idan ba kya son wannan curving ɗin, duk option ne fa. Wannan dai ka sa ta ƙara kyau. Yanzu idan muka fitar da iya nan, za mu iya barin nan ƙasa. Wanne za mu yi, ko mu bar shi kawai haka? To shi kenan, shi ɗan style ne, amma haka ma in kika yi nan kawai ta zama two straight down ɗin, ba wani issue. Shi kuma na yadda muka saba ko, ga hip line ɗinmu, sai ki sa wannan ko, sai ki wannan kun ƙware a iya saita line nan. Shi kenan kawai sai ki, kin ga nan idan kika auna za ki ga ya baki waist ɗin. Saboda ai kin ga ya ɗan buɗa ko, to aka sa sai zama skirt waist. Nan kuma sai zamanto na ciki kenan. A haka to kawai sai ki ɗan gyara curving ɗin shi kada ya ba da perfect angle. Haka shi kuma nan gurin sai mu fitar da shi da ɗan yi slope haka.
Assalamu alaikum.
Ba kawai kai tsaye ba, ki ɗan miƙe half inch.
Assalamu alaikum.
Ko? Sai kuma nan ba allowance ɗin ƙasa ko? Sai ki yi nan ƙasa. Wannan lining ne, sai na wannan sloping. Layin nan naki yana nan, ba wani layi. Sai na haka. Akalla 1 inch haka. Sai mu fara fitar da nan. Kun ga back and front mun align ɗinsu. To sai kawai ki ɗauki shi na gaba. Sai ki cire. Ko? Shi ne. Kun ga bayan ya ɗan ɗaga ko? Sai kuma inda za mu sa, inda za mu yi slit, za mu sa sunan abun na ba? Godet, exactly. To shi kuma ya za ki fitar da shi? Ba sai kin sha wahala ba, wannan point ɗin kawai shi za ki maka. Tunda ai shi ne saman gwiwa. Idan kin fitar kawai sai ki haka, sai ki little notch. A na baya fa, ban da na gaba. Kin ga na baya? Idan muka sa za mu yanka nan gurin, sai mu sa shi. Bayan mun yi wannan, sai mu ɗauko shi kuma ya za mu yanka shi. To sai kuma sai ki auna ki gani daga nan zuwa nawa ne point? 23 ko? To sai na ƙara, zan iya mai da shi 25 zuwa 27. Amma ina so ya ɗan sauko, sai na sa 27. Abin da ake so idan kika auna nan, kawai ki ƙara mai allowance na kamar 2 inches don ya haura. Kar ki yi shi daidai da nan kuma in kika zo sai ya tsaya a ƙasa. Ga shi nan misali 23, mun bar shi 25 ko? To na ƙara ɗan 2 inches zan ɗan sauko da shi ƙasa. Kun gane? To sai ki samu wani material ɗin. Mun cinye duka. Ya sa na siyo satin. Ko da ragowa? Sai faɗin shi. Shi kuma faɗin shi sai kai ta tantama ya za ka sa, ya za ka sa. In kika samu kwata biyu na wannan, kamar rabin yadi 18, 18 to above, 20, 25 duk zai miki. Wannan za a auna sai na ga nawa ne, 20 something ne ya mun, amma dai kai ƙasa da 18. Amma 18 ko rabin yadi, to sai ka yanka shi. Tunda nan faɗin ya mun, sai na yi haka. Ina son na cire 27. Ina ji so simple ko? Sai ki folding. Ki ga duk abin da muka yi domin ki gaggawa. Kar ki bar rigar ki da an sa miki takarda a jikin rigar ki. To wannan ba. Shi kuma in za ki styling ɗin shi, haka ma in kika bar shi za ki iya sa to, amma ni ba na barin shi haka. Sai na ɗan yi ɗan gyare-gyare. Nan sama sai in sa, tunda ɗan sama ne kamar 8 inches ko? Shi kuma nan tunda na san 2 nake so sai na maka, sai na styling ne, in kika bar shi ma a haka zai yi, amma dai ka bar shi tsura. Ƙasan dai ya zamana ya ɗan fi faɗi. Shi kuma nan shi ma sai ki mai curving. Kar ku riƙa irin curving ɗin nan haka. Sai wani kundolo ko ƙasa. Yawanci ku ɗan rinƙa ja, sannan sai ku yi curving ɗin. Kun ga ai ya ɗan yi kyau. Yawwa. Sai nan misali. Na maka saman skirt ne, na yi notch a sama. Zan yi. Idan kika fitar da wannan. Sai nan. Shi ma nan tsakiyar shi ko center.
Sai me kuma ya rage? Hannu ko? Ina zuwa hannu. What is the other zip? The black one. Ko wani baƙin zip. Yauwa, ga shi nan. Zan nuna muku wani abu. Kun ga a zip ɗin nan, don ku kula da tsayin su. Za ku ga wannan, za ki iya sa ta kinga 23, 24 ko? Shi kuma wannan baya wuce ga shi nan 18 haka za ki gan shi. To dama in ka zo sa zip aƙalla za ka ga wajen 1.5. Kun ga ya ragu ko? To idan kaya ne kamar irin straight back ɗin nan, kika ce za ki ɗauki ƙaramin nan. To bara ki gani, kina sa zip ɗin sai ka bar shi a 16, kin ga daidai half cut kenan. In aka buɗe skirt ɗin ba zai shiga ba saboda ƙugu. To shi ne amfanin wannan duba. In kika je, kar ki ji arha, wai an ce wannan 100, 150, 50 ta hana ki aiki, sai a yafi. A'a, kowanne akwai purpose ɗin shi. Shi skirt ma sai mun rage inci 7 muke nema. Nan duk datse shi zamuyi. Shi kuma wannan aƙalla muna buƙatar kusan duka. Sai na ɗau wajen 22, kun ga ya wuto waist ya je har wajen hip ko? To aka buɗe, kin ga za a iya sa kayan sannan sai a rufe sai ta fita. Wannan na riga kenan, wannan fa?
Na
Na skirt. Kun gane. Bayan mun yi wannan, sai hannu ko? Bayan hannu sai me kuma? Sai lining da za mu sa, lining ko? Yawwa. To shi hannun already na nuna muku style ɗin ɗazu, yana da kamar puff ko? A hannu a saman shi. Sannan kuma long pleating haka. So irin wannan custom style ne za ku gani ba wani specific suna za ka samu na iya hannu. Dan ka je sleeve sai ga an baka wajen kala 50. Kawai suna under category na long sleeve ko? Amma with some styles kenan. To shi kuma yadda zamuyi, sai ga satin ɗin nan. Wannan satin ɗin zai iya representing net da ake yi. Baby net ɗin da ake sawa ko? Swiss net da sauransu ko sequins. Kowanne kika so za ki iya hannun da shi. To wannan za mu sa satin ko? Sai ki zo ki wannan da shi. Ake ce to ai ba iya ake sa net ba ki ta tunani kuma a wannan ki ƙaddara ne duk abin da kike son ki sa ne na style. To ga shi nan zan duba shi a haka. Hannuna ina son 22 tsayin shi ko? Sannan kuma armhole ɗin zan sa aƙalla 10 zuwa 11 saboda faɗin shi. To sai na duba a haka. Idan na yi folding nan almost nan wajen 30 ko? Zan iya ɗaukar wannan. Nan sai ya zamanto length nashi. Tunda 22 muke nema ma, amma kuma ya bani wajen 30 nan ba. Sai na ɗauki 11 by 2 sai ya zamanto 22 ko? Na armhole. Da faɗin saman hannu tunda ai kun ga yadda yake. Sai na yi. Shi wannan shi ba irin maka shi za ka yi ta yi ba. Sai dai in za ki yanka ne kamar in straight line ne kawai sai ki jajja shi haka shi kenan. In kuma shape ne kake so za ki ja da hannu. Kinga ba zai in dai straight ne insha Allah in kika maka shi a tsaye, za a iya ko da zai ɗan goce kaɗan ne. Amma kuma tunda akwai curve a nan gurin, yanayin curve ɗin za ki kalla. Idan kamar da ya zo sai fitting haka kamar hannuna, ko da an sa curve to kin san dole idan kika zo a cikin actual length na hannun za ki deducting na wannan curve ɗin ko? Sai wannan misali kamar a ce 26 ne, sai ki cire minus 3 misali sai zamanto 23 wannan ko? Babu seam allowance za ki sa shi daga baya sai zama 23 curve ɗin 3 inches. Idan kuma kamar ya ɗan tattare wannan da ya haka, to kin ga sai muyi la'akari sai mu sa actual 22 ɗin mu, sai mu ɗauki curve kamar na 3 inches ɗin sai mu sa. In ga muka sa zai ɗan ba mu wannan style ɗin ko ta tattara. To sai mu yanka actually 20 wannan. Sannan ke kula wannan kar ki ɓalla. Yarinya. Wannan za ki aligning na baya. Ki tabbata sun yi daidai. Ana ɗauko komai?
Ya fi zuwa haka.
Ya daidai. Nan muna da wannan ko? To abin da za mu ce ba za ki cire wannan ko? Sai na auna 22 tunda trimming ɗin shi zan yi. Daidai 22, ba ruwanki da seam allowance ko wani abu haka. 22, 22 sai mu sa rula. Sai ta.
Shi kuma nan tunda daman nan yana da kamar style na tattara ko, to kin ga ya ishe mu nan gurin. Actually abin da za mu sa wanda kamar cup ɗin ne sai zamanto 5 inches. Nan bakin 4, nan kuma 5 da tsayin shi kuma 3 inches. To nan gurin sai na fara drafting na armhole tunda yana da puff a nan gurin. Sai na sa in dai mai puff ne hannu sai ki sa 6. Idan kuma ba shi da shi za ki sa 3 to 4. An gane? Amma idan yana da tattaran nan sama kin sa wannan sai ki sa 6. In na yi haka, wannan sai kun ta practicing wajen zana ta. Sai kun ta practicing wajen zana ta. Gashi nan wannan na fitar. Kar ki yi haka. Ki ce za ki yanka ki ɗauka style ne. In kika je nan gurin za ki ga ya miki heart. Ko kuma kika yi sa za ki ga hannunki kamar wani iri ya tattare ko ki wuce gurin. No, nan gurin straight ake so ya tafi. Sannan sai ki wannan ɗin shi. Nan gurin 11 ne. To kawai wannan raw edge ɗin zan cire, ba zan taɓa komai ba a hannun. Straight zan bar shi. In muka haɗa za ku ga yadda zai fito insha Allah. Raw edge. Wannan idan net ne ma haka za ki yi. Idan Swiss ne ko ma menene in za ki sa. Kun ga nan kar ki manta da notch. Shi ma nan 6 ko? To sai cup ɗin da za mu yi. Kun ga pieces na atamfa. To ina son ya zama 6 inches. Sai na ɗauki nan. Idan zan sa 3, shi wannan sai na sa saboda seam allowance nawa zan sa? 3.5 ko? Tsayin shi. Amma ba ma son wannan za mu iya tattara a bakin duka. Shi fashion is unlimited. Amma kamar wanda a ce an ba ki ɗinki ne, an nuna an ce wannan ake so. To shi kuma wannan saboda zan sa 5 amma saboda seam allowance. Kuma sai na sa 6 ko? Sai muyi haka. Kin ga wannan guda ɗaya ko? Sai na yi haka. Kun ga ya bani na guda biyu. Ko? Koyaushe kar ki manta. Tunda ya bani nan na guda biyu. To opening ɗin shi nan shi ne nake so sai na sa 4. Sai zamana nan. Ko ma zai iya sai na sa ko zai ɗan matse. Bari na bar shi a 5. Zai ɗan kama ni. In za ki sa kamar wannan ya yake da suna maɓalli, za ki iya kai shi ɗan 4 ɗin haka. A nan fa ba fa iya duka complete 4 ba. Nan 4 kin ga zai zamanto an buɗe a 8 ko? Yauwa. Kamar za a sa maɓalli sai kin yi la'akari da yanayin shiga hannu. Kun ga yadda na ɗauke shi ko sai na yi haka. To shi ga sai nan. Notch ma na kun ga yadda yake. Sai ki haɗa shi da baƙi ko? Gashi nan. Kun ga nan in muka zo wannan kawai sai mu tattare haka sai mu sa. Shi ma sai mu sa shi ko? Kun ga zai ba mu irin wannan hannun. Shi wannan baya buƙatar yadin shafi ko lining da sauransu. Kin kammala hannu sai na wuya ko? Shi ma style ɗin wuya ai haka ya ɗan yi ko? Yauwa. Shi kuma yadda ake yin shi ba wai tsaya za ki wai yaya yaya ba. Kawai sai ki ɗauko wuya. Sai ki samu length kamar wancan ba zai wuce 3 inches a nan ba ko? In kika ɗan maka to kuma sai ki samu wannan faɗin wuya. Idan na yi haka yayi ko? Za ki iya yin mai shafi, za ki iya yin mara shafi. Abin da ake buƙata farkon style ɗin ya fara fita. Kun ga idan na ɗora haka yadda ake fidda shi. Na farko kenan. To abin da za ki yi sai ki maka yadda wuyan yake. Daidai nan ne. Kun ga ai na kwafi bakin. Shine kar ya kai faɗin armhole wannan shoulder gabaki ɗaya. Akwai style ɗin da maybe za ki iya sa ya ɗara amma dai simplest wannan sai na rage daga nan. Kamar half kun ga ya ɗan shigo ko? Tun daga wuya na nan gurin sai nan ƙasa sai kawai Yana da ɗan kamar tsaga ce nan ko, shi kuma nan bai fi half ba. Hannu za ki sa kawai ki ta, idan na zo nan sai na ɗan yi, ba can saman zan kai ba, sai na ɗan yi haka. Sai na haka kawai sai ki fitar. Za ki iya yanka double ko kuma ki sa mai shafi idan abun ba shi da yawa. Idan kamar double ne, kin ga self lining kenan ko, za ki shafi biyu da satin ɗin. Amma dai actually abin da ake fara buƙata wannan na farkon fara fitar da shi structure, ragowar duk daga baya ne. Sorry. Kun ga da wannan lining sai mu misali. Nan kun ga yadda ne na tsaga, to shi a tsagan nan. Abin da yasa idan kika kawo wannan tsaga har sama, idan kika sa mai shafi da baya sai ya ɗan buɗe. Amma sai ki ɗan bar shi ƙasa kamar half inch. Insha Allah ana zuwa a wuya idan aka ɗora shi. Za ki ga nan ma baya wani tsagen da yawa, sai ki cire wannan. Kun gani? Idan aka tattake wannan zai shiga sai su haɗu a tsakiya. Ga shi nan mun yi achieving ko? Tana da kamar waist tight or something else. Ita kuma wannan mai sauƙi ne kawai, sai ki ɗauki faɗin waist ɗinki. Tunda mun san ina yake wannan. Wannan half cut ɗin nan za ki la'akari da shi. Inci nawa ne? Inci 3 ko? Yawwa, inci 3 yayi. To sai ki ɗauki faɗin waist ɗin. Za ki iya ɗaukan na rigar duka maganin shan wahala, sai mu haka. Na jona haka. Almost 10 inches ko? Na buɗe zai zama 20. Kun gane? Yawwa. To shi kuma wannan sai ga ina ne zai zo, sai dai a haka kenan. Simple ne. To duk abin da kike so ki ƙara. Kuma za ki rinƙa tunanin ya za ki sa shi, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. Shi wannan falle ɗaya ma ya kamata ya isa, to amma dai dole a cire saman. Insha Allah. 3 inches ne can ko? Nan zan sa 3.5. Zan ma iya sa 4 saboda ba a so a yi sama. Idan kika sa duk abin da ya ragu kika take sai ki yanke. Kin gane? So sai kawai ki ja shi. Ku gane yadda ake jan satin ɗin. Self edge ne to self edge. Shi ne yake tafiya. Ya zama crosswise ko? Shi ne yake tafiya. Mamaki take. Sai nan self edge ɗin nan ki cire shi. Nan mun auna 20. To in kika zo tun da wannan ne ba kya so ya shortening, sai mu sa kamar 22. Duk daga baya kya wannan. Kun ga nan in muka zo ɗaura shi a ƙugu, ga na wuya ga kuma na hannu. Kin ga complete, mun kammala da wannan, ya zamanto body details. Ga hannu ko? Yanzu mun kammala da wannan complete, sai me kuma? Lining. Lining. Kuma sai ki ɗauko shi shi ma. Shi ma sai ki la'akari da yadi nawa kika fitar wajen yin wannan. Bai fi 2 yard ba ko? Wajen yin ta. Sai na ɗauki 2 yard, ga ma ragowar na wannan zai mun wani abu sai mu using da shi. Skirt ɗin shi ma sai mu ciro nashi. Saboda yadin shafi ai ba shi da wata ƙa'ida, kuma wannan duk zai mana abubuwa. Bara mu fara cire saman ne. Kuma ta'ammali da yadin shafin ya sha bamban da yadda za ka sarrafa actual kayan da kake so. Wannan yadda za mu juya shi ba zai mana ba, sai dai mu haɗe biyu misali. Kun ga kamar haka. Za ki iya economy, kar ki ce dole ai ƙa'ida sai yadin shafi ya kai kaza. Kun ga haka ko? Duk da an fi so irin wannan ya ɗan shiga kaɗan. Wannan ba za mu yanka shi a haka. Sai na ja kamar Wannan ma yadda za ki ɗau pieces ɗaya. Maganin ki ta tunani ya za ki yi shi yadda yake. Yadda kika yanka shi haka zaki. Musamman wajen cup ɗin nan, yadda yake haka za ki bi shi, kar ki ce ko ki ƙara wani abu. Sannan yankan ku almakashin ya rinƙa shiga tsakiya. Kar ki irin wannan sai ga haka. Kaga ai ba kamar muka zira shi haka. Ya shaƙe abun ya zamanto at the middle. Wannan two piece ne ba? Sai ki sa shi. To shine amfanin juyo kamar baibai. Idan da kin ga wannan layin a baibai ne, kun ga normal ko? Za ki iya juya tunda symmetrical abubuwa ne. Sai kuma center. Shi ma wannan zan samu. Kun ga abin da muka samu a A-shape shi muka sa a wannan ragowar. Kun ga minimizing na. Alaikum assalam. Shi ma kawai sai ki sa shi haka.
Ina wuni?
Lafiya.
Kai ne?
Eh.
Wai ni sabon zuwa ce.
Ƙasa za ki je. Daga ƙasa akwai wancan wajen. Za ki ga wani ofis daga gefen can. Nan za ki je.
Shi wannan kuma dole a ce sai kin ta faman yanka shi da yake. Kawai yanzu zan iya cirewa idan na zo a wajen ɗinki zan saita shi. Kun gane? Idan na haɗa nan, to sai na sa layin idan na yi daga baya sai na cire. Ɗauko gaba ko gashi. Wannan ma kayan gaban ne. Kafin mu je ga shafin ƙasa, zan ɗauko steel collar. Kun ga tana da kayan aiki sosai kenan. Sai na yi haka. Za ki ji kwata haka in aka buɗa ta rabin yadi ce. To rabin yadi a kwance. To wannan kwata in kika cire shi ne yake breast cup ɗaya. In kika ga yake breast cup ɗaya, za a iya sun yi wannan sun ba. Nan gurin wajen 17, 18 haka za ki gan shi. Wannan kin ga 17 ne. Sai kuma faɗin shi kuma za ku ga yadda ake aligning sai a yanka shi. To idan kika yanka wannan na breast cup ɗaya ne, na riga ɗaya. Yadda ake sa ta, kin ga ga yadda take da fusible material ko za a yi wani ƙyalle-ƙyalle ko bayan babu. Nan shi ake sawa a guga sai ya wannan. Za ki folding ɗinta, ki gane yankan nan, kar ki ce za ki yanka randomly. Ki folding ɗinta gida biyu. Na ɗaya kenan. Sai ki ɗauko center shi ake fara sawa sai ki sa shi. Saboda akwai kaya masu ɗabi'a musamman na manya sun ga bata kaiwa a gefe. Don kika fara yanke gefen cif kika zo center kuma sai ba yi shooting ba. Kinga an samu issue. Sai ki ɗora center haka. Ba wai yanka ta zaki ɗas ɗas ba, a'a no, kawai ki ɗora. Kawai sai ki ɗan ba da allowance haka. To kin san dai ta isa center an samu complete. To ragowar ma koma me ya faru ba ki da matsala, sai ki ɗauko shi kuma wannan. Kawai sai ki shi ba wai yankawa za ki ki wannan ba. Shi kenan kin yanka. In muka zo gobe zan zo da dutse in sha Allah za mu kunna sai mu goga wannan. Kuma ga wannan. Mamaki kake ko?
A'a. Sorry.
Yauwa, ina shafin gashi da zamuyi wannan ma gashi. Kayan mata kenan. Wannan kun fi so ga an tala kaya irin haka ko? Kaga ba saman riga kawai.
Karkace.
To bayan mun yi sama da wannan ga baya ko sai shafin shi kuma skirt ɗin. Wannan ba a mai shafi. Ya yake? Godet ɗin nan shi ba a mai shafi. Yauwa, kawai shi sai ki fara take it aside. Ki take it aside, sai kuma ki ɗauko wannan. Shi kuma za ki duba nan. Kin fara collapse. Nan almost 24 ne ko?
Ki je ki sallah mana.
Shi kuma yadda za ki auna shi, abin da yake samu ba zai fi 1.5 ba misali. Amma ni in na yi haka. Sorry.
Lokacin ku ya fara ba wancan extra ba ne? Kuma with an agreement. Yes. Shine na gaya muku. In kuma kun ce ɗin waye waye to shikenan.
Extra ne, ai na ce ina cewa za a dawo zuwa ne dama 10 to 2 ne.
A'a, ni ba lokacin ni da na ce muku da 12 na ce ne ko 11 ne? 12 to 4 ɗin misali, a ƙara aƙalla ku ɗan ƙara awa ɗayan nan sauransu. Gobe idan kamar 10 ɗin ta yi wannan, sai a mai da shi kamar 11 ko 12.
Ai saboda shi zai zo 10 ɗin ne ma.
To kuma shine in aka zo yanzu three sets ɗin nan a gobe.
Shi zuwa yake yi da
Sai an zo 10.
Yauwa.
Amma kaga gaskiya sai an shigo da wuri yake zuwa.
Da wuri yake zuwa.
Bari mu kira malam wannan ya zo ya mana attendance ɗin mu gaskiya.
Wannan in kika ɗauko shi sai ki eh?
Na ce sai gobe zai zo ya raba ƙarfe 10.
Da ya ba mu yau.
Sorry.
Ai sign ɗin da ya yi.
Ya kamata mu yankan da muka yi ko a hakan ne ba ko? Mu fitar da shi ta haka. Amma kuma I already cut it. Amma dai zai iya mana, bara ku gani. Saboda process ɗin da kika bi na yanka shi, shi ya kamata gobe a yi ki simplify na abubuwan. Mun yi shi a haka, kika sa na wanda za ki ɗauka sai ki ɗauki babban kawai sai ki auna da shi. In kika fitar to duk ragowar ma in sha Allahu za su isa saboda shafi ne ko? In dai zan yi covering sai ki multiply ko by two ko? Yauwa, nan za ki iya cire shi. Wancan sai mu sa a ɗayan gefe. In kuma iya shi kenan da ke wancan sai ki yi, sai dai abin da yake neman ƙari sai ki sa. Yanzu nan tunda babban muka sa wannan zai rage, sai ki ɗauko shi kuma ƙaramin sai ki auna shi. Sai ki cire. Wannan na daban. Back sides or back pieces. Is it back pieces or
Back pieces.
Ta wani ne sai ki daidai da kika yanka nan ma za ki iya hutar da kanki. Chop chop. Kuma dai process ɗin sa shafi duk ɗaya ne ko? Ina nufin duk wacce kai kawai abin da kai sai ka zo sai ka ɗora a kai sai ka amfani da shi kana yankawa shi ne. Kada ki ga wata ki ce to ya zan yi na sa shafin wannan no. Duk ɗaya ne ba wani abu ne cewa aka yi kawai a baya. Sai yin haɗi da ɗauko sai ki jikin kaya. Wannan sai notch ɗin da kika yi shi ma sai ki kwafe shi. Sai ki ɗauko wannan ɗin kuma parties na bodies ne.
Gashi.
Sai ki sa. Kuma kowanne za ki sorting da kuma kayayyakin shi ko? Wannan bayan da bodies ɗin shi kuma gaban simple yake. Wannan a haka za mu ɗauko. Insha Allah za mu haɗa su. Shi ma kamar yadda muka yi daidai haka za mu ɗauka. Nan da nan a samu a haɗe su. Shi kenan kawai. Sai ki ɗauko sai ki yanka. Saita. Maybe saman nan tana kamar in yayi row sosai sai ki ɗan ja ƙasa. In kika yanke sai ki saita shi. Amma tunda na ga straight yake kawai zan iya saita shi. Kar kuma ki ta irin faman yi ta komai ki ta irin.
Wannan saboda akwai turan da za ka ga kawai in ko da ya ɗan goce wani gurin ba dole ba ne a wajen ɗinki ka gyara shi. Amma in yanzu komai sai cif kamar nan da ya ɗan goce ni sai in ce sai na ɗan murza ya fito cif. To zai ga kawai waste of time ne. In dai kun sa daidai sai an haɗa za a ɗauki irin masu sai mata insha Allah. Shi kuma wannan yanda yake. Akwai wani lokaci za ka ga kamar nan saboda kar ya fito ko sai a cire half inch, rabin inci. Kamar nan saboda shafi yana da ɗabi'a nan ta sai kiga yana wannan, yana ɗan fitowa. Shi ma na bayan za a masa. Zai ga ya ɗan lutso kuma musamman irin wannan da ya exposing middle sai ga ya fito. To sai ki cire rabi kar ya kai 1 inch amma da hali kwata. Amma in kika sa half ɗin insha Allah kina sa za ki ga ya fito. Kinga idan kamar ba wannan ba. In kuma kalmasa za ka yi, to kuma ya wuce daga baya sai ka yanke shi. Option ne duka da yawa. Nan ma ga wannan front pieces, back pieces ko? Wannan ɓangaren lower side. Sai shi kuma wannan ga front part nan ma ga back part. Wannan ga wannan items ɗin shi ko? Ina ne center mu daga baya za ki iya zana. Gashi haka saboda kar ya ɓace miki sai ki gama. Nan ma design. Kuma na san in na zo wannan haka zan yi ko? Na sa shi kuma wannan haka zan yi. Ki gane kawai. Sai na ɗauko wannan sai na haɗa shi. Gasu nan. Wannan in na zo gaba ina haɗa insha Allah. Za su yi. To sai amma wannan ina buƙatar kamar shafin shi. To ya danganta idan kamar za ki samu satin ɗin sai ki shafi jiki, amma wani ragowa ɗin da na bari za ki iya sa shi. Idan babu kuma ko da atamfan ne, ina ji bara wannan da atamfa sai ki ɗora su haka. Shi kuma shafin shi ba za ki so ya sake ta faman yanka ba. Irin ƙananan abubuwa ba za ka rinƙa bin su kana ta wani yanka wannan ɗinsu ba. Kawai abin da za ka yi ɗauka ya zama na cewa shi lining ɗin ya fi su girma. Idan ka zo ka taka to duk ka ciccire. Kun ga yadda na yi wannan? Idan yanzu na zo misali zan saka kamar yanzu na ɗau wannan ko sai na ɗaura shi. Kuma zan iya gyara ko? Idan na tattake sai na yanke nan gurin sai na maimakon na ce sai na kuma bi zi in kuma na zo haɗa ya zame. Amma in ka bar shi haka ka san shafin shi insha Allah. To ko da ya ɗan leƙo kin ga sai a ɗauka a duk atamfar ce. Amma idan muka sa wannan kuma in ya leƙo za a ga cewa ya ɗan zama imperfect ko? Sai mu sa wannan insha Allah. So that's it.
Yanzu.
Eh, za mu sa shi ina ko za mu samu wani ɗan dogon yankin nan. Zip za mu ɗauko shi guda ɗaya ko? Zip nawa kike buƙata? Guda ɗaya ne a ɗan baya ko? Yawwa, sai ki ɗauke shi. Kawai rigar ku za ki haɗa da shi. Ga hannu. Na saba in na zo kamar nan zan yi kawai. Komai sai na wannan ɗin shi. Saboda hannu shi kaɗai za ka haɗa. Sai ka gama kayan sannan za ka sa. Kun ga hannu nan gashi. Sai saboda kowanne individually zan iya haɗa shi. Baya shi ma sai na bar shi da zip. Shi ma wannan zan iya matse shi. Wannan ma zan iya matse shi sai na wannan ɗin shi. Kun ga mun kammala da what? Mun kammala da side ko? Sai ina mun yi shape ko? Sai kuma three quarter mai space shape. Sai kuma kowanne za mu ɗauko. Kuma kowanne da kayansa dama yanzu za mu sa wannan.
Malam, ba ma yi sallah ba, za mu haɗa azahar da la'asar ko zai yiwu?
Ah, ku je ku yi mana wanda ba su yi ba.
Mun yi sallah
Yanzu ƙarfe nawa ne?
3 fa almost 3.
Ina zuwa ɗaukar kuɗin sallah. Su waye suka yi sallah cikin ku? Eh, biyu ke fa? Kun yi? Za mu iya ci gaba ko? Ku je ku yi sallah. Ga wannan yanzu katse bidiyon.
Ha?
Charlie, yi posting ɗin shi ko yi saving ɗin.